أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sada mu a yammacin yau 10 ga watan Ramadan, yana hijira 1439. Muna cikin Suratul Hashir, wanda za mu tashi akan aya ta 21 a cikin wannan surar, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن، ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, lau anzalna, da dai a ce mun saukar da hadhal qur'ana, wannan alqur'anin da ke gabanku, ala jabalin, akan dutse, la ra'aitahu, da za ka ga wannan dutsen, khashi'an, yana mai ƙasƙantar da kai, mutasaddi'an, yana mai farfashewa, min khashyatillah, don tsananin tsoron Allah. Wa tilkal amsalu, da iri wa'incan misalan ne, nadribuha lin-nasi, muke bayyana su ga mutane, muke buga mutane misalai, la'allahum yatafakkarun, don tsammanin su su zamanto masu tuntuntuni a cikin al'amarin Alƙur'ani. Wa Allah maɗaukakin sarki yana bayyana mana girman Alƙur'ani da kuma darajar Alƙur'ani da iri abin da Alƙur'ani ke ɗauke da shi. Da a ce wannan Alƙur'ani akan dutse ne, idan aka ce jabal, wato manya-manyan duwatsun nan da muke gani su ne jibal. Da akan ire-iren waɗannan manya-manyan duwatsun da ƙarfinsu da bushewarsu da ƙeƙashewarsu duk, amma inda su aka saukarwa Alƙur'ani, da waɗannan duwatsun farfashewa za su yi. Za a gansu kuma lara'aitahu khashi'an, khashi'an wato mai ƙasƙantar da kai. Da duwatsun nan gaba ɗaya sun yi biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, suna aikata abin da Allah yake so, suna barin abubuwan da Allah bai so. Lara'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ku duba wai ƙarfin dutse, amma duk da haka da ashe dutsen nan zai iya fahimtar abin da za a saukar masa da Alƙur'ani, ya fahimci kuma wannan Alƙur'ani, Kamar yadda aka saukar mana mu ‘yan adam da wannan Alƙur'anin muka fahimce shi kuma, da duwatsun nan sun fi mu biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Min khashyatillah. Allah ya ce wannan misali ne ya gwada mana ga duk wani mutum wanda yake buƙatar fahimtar menene Alƙur'ani. Idan aka ba shi misali ire-iren waɗannan misalan, zai fahimci darajar Alƙur'ani. Sa'an nan kuwa kai ɗan adam ka duba kanka ka ga, wai ka auna kanka da dutse, wane ne ya fi ƙarfi? Amma duk da haka an saukar maka da wannan Alƙur'anin, ka iya riƙe wannan Alƙur'anin, kana iya karanta wannan Alƙur'ani. Duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da kai tare da cewa an sauka maka da wannan Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan ya kamata ɗan adam ya fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama ɗan adam matuƙar karramawa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan." Allah ya ce amana, wato amana ta addinin Musulunci. Allah ya nemi, wato aradna al-amanata ala samawati wal ardi, ya nemi da sammai su ɗau amana na yin addinin Musulunci, sai su zamanto an ba su hankali kamar yadda aka bai wa ɗan adam, an ba su tasarrufi kamar yadda aka bai wa ɗan adam, amma su riƙe wannan amana ta addinin Musulunci. Kai, sammai suka ce, "Wane mu, ba za mu iya ba ya Allah." Allah ya ce, "A'a, ku karɓa. Idan kuka yi abin da aka ce ku yi, shikenan ku shiga aljanna. Amma ko idan kuka kasa cikita alƙawarin da kuka ɗauka, sai ku tafi wuta." Suka ce, "Kai Allah, mun yadda mu zauna mu dai halittu haka nan kawai, ba mu da aljanna, ba mu da wuta, mun huta." Allah ya ce, "To ya ke ƙasa, wal ardi ko ƙasa, ke kuma ki ɗau wannan amanar, ga sakayyan da za a miki in kin cikita alƙawari, ga kuma iri uquba da za a miki in kin saba." Ƙasa ta diba, ta diba, ta ce, "Kai, wannan amanar ta fi ƙarfi na, akai gaba." Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wal jibala," gaba ɗaya duwatsu su ma aka tallata musu wannan addinin Musulunci. Kai, fa abaina ay yahmilnaha, su ma suka ƙi su karɓi wannan amanar. Wa ashfaqna minha, suka tsorata. Wa hamalaha al insan, ɗan adam da aka tallata masa ya ce, "Na karɓa." Ɗan adam da aljani muka ce mun karɓa. Innahu kana zaluman jahula. Don haka wato Allah yana ƙara bayyana mana cewa wannan Alƙur'anin da aka saukar mana abu ne mai girman gaske, magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Inda waɗansu halittu ne aka ba su har suka yadda suka karɓa, to da za ku ga biyayya da ɗa'a da za su ma Allah Maɗaukakin Sarki. Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Huwallahu," shi Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya saukar da Alƙur'anin nan fa shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da gaskiya bisa ga cancanta sai shi Allah shi kaɗai. Shine alimul ghaibi wash shahada, wanda yake masanin al-ghaib, abin da ke ɓoye, wa shahada, da abin da ke bayyane. Al-ghaibu duk abin da ɗan adam bai iya sani, bai iya gani, to wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da gaibi. Ash-shahada kuma duk abin da ɗan adam ke iya gani, to wannan abin yana daga cikin shahada. Wai abin da ke bayyane a gare mu da abin da ke ɓoye a gare mu duk daidai suke a wurin Allah, yana sane da su. Huwa Rahmanu, shine mai shikowar rahama. Ar-Rahman, wato rahama wanda take faɗaɗɗiyar rahama ta duniyar ta lahira gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki shi yake ɗauke da wannan rahamar. Daga cikin rahamarsa yake ba mu iskar da muke shaƙa, daga cikin rahamarsa yake ba mu ruwan sama da makamantansu, da lafiyan da muke samu, da ‘ya'ya da komai daga cikin rahama ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ar-Rahmanu kenan, mai gamammiyar rahama. Ar-Rahimu, mai keɓantacciyar rahama, wanda wannan rahamar tasa ta Ar-Rahimu ta keɓanta ga bayinsa muminai. Wannan Allah ya ajiye irin wannan ta rahama ta Ar-Rahimu sai a lahira. Don wannan gamammiyar rahama ta Ar-Rahmanu, mumini yakan samu, kafiri ya samu, dabba ta samu, aljani ya samu, dukkan halittu a nan duniya dai za su samu wannan rahamar. Amma rahama ta Ar-Rahimu, wannan keɓantacciyar rahama sai wanda yake mumini kaɗai a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu rahamarsa. Ya ce, "Huwallahu," shi Allah Maɗaukakin Sarki shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, al-maliku, mai cikakken mulki. Duk mulkin sarakuna yana ƙarƙashin mulkin Allah Maɗaukakin Sarki. Ba wani mulki wanda ya kan mulkin Allah. Al-Quddusu, wanda yake tsarkakakke.
Ya tsarkaka daga barin dukkan siffofi waɗanda suke na naƙasu da tawaya da rashin dacewa. Allah Maɗaukakin Sarki tsarkakakke ne, shi da kansa tsarkakakke, sa'an nan kuma halittunsa suna nan suna tsarkaka shi a dare da rana. Assalamu, wanda yake shi Allah Maɗaukakin Sarki shine assalamu, wato ma'abocin salama. Assalamu a nan ana nufin wato aminci, wanda yake kubutacce daga dukkan wani aibi. Ba wata siffa wanda take ta aibi wanda za a siffanta Allah Maɗaukakin Sarki da wannan siffa. Allah ya fi ƙarfin haka. Sa'an nan kuma shi Allah shine assalamu, wanda yake almusallimu ala ibadihi fil janna, zai ma bayinsa a cikin aljanna assalamu alaikum, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa za a rinƙa wa juna sallama a cikin aljanna, zai aiko mala'iku su rinƙa cewa salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Amincin Allah ya tabbata kanku, Allah ya ce a gaishe ku. Shi yana daga cikin sunayen Allah na assalamu. Sa'an nan shi assalamu har wa yau wato kubutacce ne wanda yake ya tsarkaka kansa daga zaluntar bayinsa, ya fi ƙarfin a ce ya zalunci bawa. Wannan duk yana kumshe da cikin ma'anan assalamu. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa malikul quddus salamu. Sai almu'minu. Almu'minu shi ma wato daga aminci, Allah Maɗaukakin Sarki amintacce ne. Daga cikin amincinsa, Allah subhanahu wa ta'ala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa ranar gobe kiyama, bayan ‘yan aljanna karon farko sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, daga cikin bayan Allah akwai waɗanda suke musulmai ne, amma laifukan da suka aikata ya shigar da su wuta. To shikenan, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ya fara ya sa a fara fitar da bayi a cikin aljanna. Abdullahi ibn Abbas ya ce waɗanda za a fara da su, duk wani bawan Allah da yake cikin wuta wanda sunansa ya yi daidai da sunan wani annabi daga cikin annabawan Allah, za a fitar da shi daga wuta a karon farko. Sai an fitar da waɗanda sunayen suka yi daidai da sunayen annabawan Allah gaba ɗaya. Sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kalli sauran gaba ɗaya ya ce musu, to, ko antum muslimuna wa ana salamu, ko musulmai ne, ne kuma ni ne dama assalamu. Antumul mu'minuna ana almu'min, ko ne muminai, ne kuma dama ni ne mai amintarwa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce a fidda su gaba ɗaya kai su aljanna albarkan waɗannan sunaye guda biyu. Shine ma'anan assalamu almu'minu. Sa'annan yana daga cikin ma'anar assalamu har wa yau, Allah Maɗaukakin Sarki almu'minu har wa yau, Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake gaskata bayinsa waɗanda suka yi imani. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki yake kiran su mu'minai inda cewa ya ayyuhallazina amanu. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaskata sunanka cikin masu imani, to ka samu imani. Idan ko Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an goge sunan bawa daga cikin masu imani, to sunan nan gogagge ne har abada. Allah sa mu gane. Al-Quddus Salamul Mu'minu Al-Muhaiminu. Al-Muhaiminu bi ma'ana Ar-Raqibu, wanda yake tsaye akan ayyukan bayi, mai kiyaye ayyukan bayi, ya san abin da bayi ke aikatawa na dare da rana a kowane lokaci. Ar-Raqibu, mai tsaro akan ayyukan bayi, Al-Muhaiminu kenan. Al-Aziz, wanda yake mabuwayi, mai cikakken ƙarfi, mai cikakken iko, mai cikakken wadata, shine Al-Azizu. Sa'annan Al-Jabbarul Mutakabbir. Aljabbar Almutakabbir yana daga cikin aiki na Aljabbar, wato wanda yake ya fi ƙarfin wani ya kasance a kusa da shi. An gane ko? Wai wani ya ce na san inda Allah yake, bari na je kusa da Allah. A'a, wannan ba zai yiwu ba, saboda ɗaukakarsa da girmansa ya fi ƙarfin wani ma ya je inda kusa da inda ma Allah yake. Shine Aljabbaru kenan. Sa'an nan kuma har wa yau Aljabbaru wanda yake tilasta halittunsa su aikata abin da yake so ba abin da suke so ba. Kun ga wa'annan sunaye guda biyu ga ɗan adam abun zargi ne kuma abun kushewa, amma ga Allah Maɗaukakin Sarki shi abun yabo ne a gare shi. Aljabbaru da Almutakabbir, mai tilasta Bayinsa su aikata abin da yake so. Idan aka ce ɗan adam jabbaru ne, wato wanda yake keta dokokin Allah, yake tilasta mutane akan abin da Allah bai so, manzon Allah bai so, to wannan wana mulki na zalunci, sai a kira shi jabbar, malikun jabbar. To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya cancanta ya tilasta halittunsa su yi abin da yake so. Ai dama halittunsa ne, ba halittun wani ba. Abin da ya sa shi ma ɗan adam aka kira shi jabbaru, abin zargi, wa'annan halittun da yake tilasta su aikata abin da yake so, ba shi ya halitte su ba, halittu ne na Allah. Yayi tasa halittar sai ya sarrafa su. Ina ma zan gane. Yanzu bature da ya kera mota, ya sa mata giya, ya sa mata totur, ya sa mata komai, akwai wanda yake zargin sa ya ce, "Me yasa ka sa motar nan giyan ya zauna a nan guri? Me yasa ka sa totur ya zauna nan guri? Me yasa ka sa wutan nan ya zauna guri?" Shi ya kera motarsa, sai ya ajiye abun da ya ga dama a inda ya ga dama ya ajiye, ko ba haka ba? Amma halittun Allah, mutane da dabbobi da sauransu, halittu ne na Allah. Don me za ka zo ka tilasta su aikata abin da kai kake so, ba abin da Allah yake so ba? Shi yasa aka ce dan adam ya ɗau matsayin da ya fi ƙarfinsa a wannan guri. Amma shi Allah Maɗaukakin Sarki aljabbaru, sai ya ga dama rana ta fito a lokacin da ya ga dama. Duk mulkin mai mulki a duniya bai isa lokacin fitowar rana bai yi bai ce ranar nan sai ta fito. Duk mulkin mai mulki, idan ya ci abinci ya ƙoshi, yana buƙatar zuwa bayi, dole sai ya tashi ya je bayin nan. Ina mulkin nasa yake? Ba sai ya zauna shi sarki ba, yana da mulki, yana da sarauta, ba zai je bayi ba? Wane shi? Allah ya ce dole ya je. Jabbaru kenan. Idan lokacin bacci ya zo, baka isa ka hana baccin nan ba. Idan ka ce ka isa ka hana kanka bacci na kwana 3 zuwa 4, mu gani. Ba zai yiwu ba. Ko kana tsaye, ko kana tafiya, ko mai kake yi, sai ka yi baccin nan. Allah ne ya tilasta, haka ne halittar ɗan adam yake, dole sai an yi wannan baccin. Aljabbaru kenan. Sa'an nan almutakabbir. Attakabburu ga ɗan adam, girman kai, wato abun zargi ne, babban laifi ne a wurin ɗan adam ya aikata girman kai. Menene girman kai? Ka rinka ganin dukkan wani daga cikin bayin Allah ba komai ba, kai ne kaɗai ka kai wannan matsayi, ba shi ne girman kai ba? To shi Allah Maɗaukakin Sarki idan ya nuna kansa duk halittu ba su kai komai ba, shi ne ya kai komai, laifi ne? Ba laifi ba ne. Don haka shi kansa, shi Allah Maɗaukakin Sarki ya cancanta da wannan matsayi na almutakabbir, ya rinka kallon halittunsa gaba ɗaya ba su kai komai ba. Hakan ne ko ba su kai komai ɗin ba. Amma kai ɗan adam da kake ganin mutane ba su kai komai ba, kullum wayan garin Allah kana buƙatar taimakon mutane, sai mutane sun taimaka maka. Bayan taimakon da suka maka tun kana ɗan ƙarami, yanzu kai kana nan ka girma ɗin, kana da komai, duk abin da ake buƙata, amma sai mutane sun taimaka maka. Kayan ka wanke maka ake yi, abinci girka maka ake yi, ko ba haka ba? Duk abubuwan da kake tasarrufi da su sai an maka, ba kai kake wa kanka ba. To na menene na girman kai? Kaga wanda yake maka abun, akwai wani abin da baka da ilimin yinsa sai an maka. To ina amfanin girman kanka? Dalilin me za ka yi girman kai? To amma Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfin komai. Duk wata halitta a wurin Allah kayan banza ne. A kowane lokaci Allah Maɗaukakin Sarki ya ga daman kama wannan halitta zai kama. Mala'ika ne, aljani ne, ɗan adam ne, dabba ne, duk Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ne al-mutakabbir. Allah sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki shi al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, amma yushrikun, gabarin abubuwan da mushrikai suke masa shirka da su. Ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani abu. Wai abin da Allah ya cancanta a masa shi kaɗai, sa'an nan ka ɗauko kuma ka haɗa ka ba wani. Kaso na Allah ka ɗebo wannan kason ka baiwa wani ba wanda ba Allah ba. A faɗi amma gunki sujada, amma gunki ruku'i, amma gunki abubuwa na ladabi da biyayya, a zo ana addu'o'i a gaban gunki, amma gunki yanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kai, Allah Maɗaukakin Sarki subhanallahi amma yushrikun, ya tsarkaka, tsarki ya tabbata a gare shi gabarin abubuwan nan da ake masa shirka da shi. Wannan taurin kai ne na ɗan adam da aljani. Huwa Allahu, shine Allah, al-khaliqu, wanda yake mahalicci, al-bari'u, wanda ya ƙago wannan halittar, al-musawwiru, wanda yake surantawa. Al-khaliqu shine wanda yake mahalicci, al-khalqu halitta kira. To wai kada ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci halittu, Ka zata cewa Allah maɗaukakin sarkin wato ya yi wa'annan halittun ba shi ya faro su ba, dama ya ga hoton wa'annan halittun da makamantansu sa'an nan yi wannan halittun. Allah ya ce a'a, albari'u fa shi ne ya ƙago halittar halittun nan nasa, bai taɓa ganin su ba, bai taɓa jin labarin su ba, ba wani wanda ya siffanta masa, shine ya ƙago halittar, ya ga kawai ya kamata ya halicci ɗan adam yana da kafafu biyu, da hannaye biyu, da zuciya, da ƙirji, da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya kamata ya halicci sa tana da kaza da kaza da kaza da kaza. Ya kamata ya halicci giwa, ya kamata ya halicci sammai, ya kamata ya halicci ƙasai, ya kamata ya halicci mala'iku da haskensa, ya halicci shaidanu daga wuta da makamantansu gaba ɗaya. Shi ya ga ya fitar da wannan tsari. Sa'an nan kuma al-musawwiru shi ya suranta. Don haka malamai suka ce al-khaliqu wanda yake mai kaddarawa, albari'u wanda yake mai zartarwa, al-musawwiru wanda yake surantawa. Da ya kaddara yana so ya zartar da abu kaza din, sa'an nan kuma yana da ikon ya zartar din a kowane lokaci daga cikin lokuta. Sa'an nan kuma yana da ikon ya suranta wannan abin da ya kaddara din. Amma duk wani wanda ba Allah ba, ba dole idan ya yi niyyar ya aikata abin dole ya aikata abin ba, babu, ba dole ba ne. So da yawa za ka yi niyyar za ka aiwatar da abu, ka yi tsare-tsarenka, amma kafin ka kai ga aiwatar da wa'annan tsare-tsaren Allah ya karɓi rayuwanka, ko kuma abin da dama za ka yi amfani da shi ka zartar da shi in ka kasa yanzu. Amma Allah maɗaukakin sarki idan ya tsara abu to zai zartar da wannan abu, ba wanda ya isa ya hana. Ba wata laruran da za ta zo ta gitto Allah maɗaukakin sarki ce kai na dakatar da wa'annan tsare-tsaren da tsara dama gobe zan yi su, yanzu wani abu ya bijiro. A'a, Allah ya fi ƙarfin haka. Al-musawwir sa'an nan ya suranta. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Ya suranta ku a cikin wato mahaifan mahaifanku, a cikin mahaifanku yadda ya ga dama. Ya sa wannan dogo, wannan gajere, wannan mai kiba, wannan tsiriri, wannan fari, wannan baki, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. Duk Allah madaukakin sarki shi shine al-musawwir. Lahul asma'ul husna. Allah madaukakin sarki shi yana da sunaye kyawawa, yana da sunaye kyawawa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi 99 isman, mi'atun illa wahid, man hafizaha dakhala aljanna. Annabi ya ce Allah yana da wa'in sunaye 99, ɗari ba ɗaya. Duk wanda ya kiyaye wa'annan sunayen zai shiga aljanna, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai yana nufin cewa iyakacin sunayen Allah 99 ba. A'a, sunayen Allah, Allah shi kaɗai ya san adadin sunayensa. Akwai waɗansu sunayen da Allah maɗaukakin sarki ya sanar da mu, akwai waɗansu sunaye kuma dabbobi kaɗai Allah ya sanar da waɗannan sunayen. Akwai waɗansu sunaye sai mala'iku kaɗai suka san waɗannan sunayen. Akwai waɗansu sunaye kawai ya bar wa kansa sanin sunayen nan kaɗai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi nas'aluka Allahumma bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, sunan da ka ambata kanka da wannan sunan muna roƙonka da waɗannan sunayen. Aw allamtahu ahadan min khalqi, ko wata suna wanda ka sanar da wata halitta guda ɗaya daga cikin halittunka. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, muna roƙonka har da sunan da kake ɓanta da wannan sunan ka bar wa kanka wannan ilimi a cikin ilimi na gaibi, ba wanda ya san wannan sunan sai kai, muna roƙonka har da wannan sunayen gaba ɗaya. A sai ya nuna cewa Allah maɗaukakin sarki ba iya sunayen da sanar da ɗan adam ko mala'iku ko aljani su ne kaɗai sunayensa ba, yana da waɗansu sunayen da ya bar wa kansa wa ilimin waɗannan sunayen a cikin ilimi na gaibi. Lahul asma'ul husna, amma dai kawai sunayen Allah maɗaukakin sarki gaba ɗayan su wato alhusna mafiya kyawu ne. Idan ka duba sunan sai ka ga ya dace da Allah maɗaukakin sarki a kira shi da wannan sunan. Kamar yadda muka karanta waɗannan sunayen, akwai abin da za a musa a cikin ma'anonin waɗannan sunayen gwargwadon abin da muka iya fahimta, banda ma'anonin da ba mu iya fahimtar su ba, babu. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce duk abin da ke cikin sammai da ƙasai yusabbihu lahu, suna nan suna shi gaba da ma Allah maɗaukakin sarki tasbihi. Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, da makamantansu. Halittun Allah gaba ɗaya waɗanda suke cikin sammai da ƙasai, Kowane nau'i na halitta suna nan. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face yana ma Allah madaukakin sarki tasbihi da kuma godiya ga Allah madaukakin sarki. Ba ma iya fahimta. Yanzu da muke ganin lokacin da rana ta fito, duk halittu inuwoyinsu sun koma ta yamma, lokacin da rana ta karkata kuma inuwoyinsu koma gabas. Wannan in ma wani ɓangare ne na tasbihi da halittu suke wa Allah madaukakin sarki. Kai ɗan adam da ka kangare kashe ba za ka yi imani da Allah ba, kana tafiya inuwanka na sujada ga Allah, yana tasbihi ga Allah, kai kuma ka ce baka yadda da Allah yana nan ba, baka yadda da Allah shine kaza da kaza da kaza ba. A dole dole ko ka zo ko ka aki, kana nan kana wa Allah tasbihi. Allah sa mu gane. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Sa'annan Allah madaukakin sarki shine al azizu, mabuwayi, al hakimu, mai hikima cikin abubuwan da yake zartarwa. Daga cikin hikimominsa ne ya halicci ɗan adam, ya saukar mana da Alkur'ani, ya aiko mana da manzanni, ya san dalilin da ya sa yi haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya karanta ayoyi ukun ƙarshen Suratul Hashri, kenan wa'annan ayoyin da muka karanta diga huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, aya ɗaya kenan ko? Ta biyu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun, aya ta biyu kenan ko? Sai huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim, aya ta uku. Annabi ce duk mutumin da ya karanta wa'annan ayoyi guda uku na ƙarshen Suratul Hashri da safiya, to Allah maɗaukakin sarki ya karanta ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sa'annan ya karanta su so uku da asbahi, to Allah zai wakilta mala'iku 70,000 a wannan ranar su wuni masa salati har zuwa maraice. Annabi ya ce idan mutumin ya rasu a wannan ranar, ya rasu shahidi. Haka nan ma idan da maraice ne ya karanta wa'annan ayoyin sau uku, to nan ma mala'iku 70,000 za su kwana masa salati. Idan ko Allah ya masa cikawa a wannan daren, ya mutu a matsayin shahidi. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu himmatu game da karanta wa'annan ayoyin da safiya da maraice. Ba abu ne mai wahala ba, ayoyi ne ga su cikin minti 2 ko ma ƙasa, cikin minti 1 ma ka karanta su sau uku. Allah mana muwafaka. Wa'annan ayoyin su ne ayoyin da suke ƙarshen Suratul Hashir. Don haka sai Suratul Mumtahina. Ita ma Suratul Mumtahina sura ce wanda take madaniya, kamar yadda surorin madaniya suke karantarwa. Tana karantar da shari'o'i na addinin Musulunci, dokoki na addinin Musulunci, ba kamar surori waɗanda aka saukar a Makka ba, waɗanda suke mai da hankali akan tauhidi. Sa'an nan kuma alaƙar wannan sura da sura ta baya, Suratul Hashir, nan Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana munafukai da kuma ya ba mu labarin kafirai. A nan surar kuma sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana bai kamata ya zama muna alaƙa da su, muna nuna musu so da ƙauna ba. Don haka ma Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da gargaɗi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku taron waɗanda kuka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum, kada ku riƙi maƙiyina da maƙiyinku, awliya'a, kada ku riƙi ire-iren waɗannan mutanen da a matsayin auliya, a majibinta, masoya. Idan aka ce waliyu, wanda yake kana sonsa, kana ƙaunarsa, kana mayar da al'amarinka da shawarorinka a zuwa gare shi, shi ma haka yana kawo shawarorinsa zuwa gare ka. To, bi ma'ana jibintuwa kenan, kada ku jibince su. Tulquna ilaihim bil mawaddati, kuna jefa wato zuwa gare su bil mawaddati, da soyayya. Wai kuna ɗaukan wannan soyayyar da take aba ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta, ba a ko ina ake ajiye ta ba, amma kuna ɗaukar wannan soyayyan kuna kai ta zuwa ga waɗanda suke maƙiyan Allah, maƙiyanku. Tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru, alhalin ko haƙiƙa fa su ɗin sun kafirta, bima ja'akum, da abin nan da ya zo muku, min alhaqqi, na daga gaskiya. Sun kafirce wa Alqur'ani, ba su yadda da Alqur'ani ba fa, amma kuna nuna musu soyayya da ƙauna. Yukhrijuna rasula, sa'an nan kuma ku duba babban laifin da suka aikata ba, suna fitar da manzon Allah, suna matsawa annabi da sauran sahabbai don su fitar da shi daga Makka. Yukhrijuna rasula wa iyyakum, har da ku ɗin ma. An fara gabatar da annabi sallallahu alaihi wasallam saboda darajarsa. Sun fitar da annabi fa, haka nan kuma sun fitar da ku. An tu'minu billahi rabbikum. Wai kun san wani laifi kuka yi? A'a, laifin shine an tu'minu billahi rabbikum. Kun yi imani da Allah mahaliccin ku, kun yadda Allah shi ya halicce ku. Wai yaddan nan da aka yi, su sun yadda Allah ne ya halicce su, za su yi abin da Allah yake so, shine laifin da suka yi. An tu'minu billahi rabbikum. To, bai kamata ku yi hakan ba, in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. In dai kun kasance kharajtum, kun fita jihadan, yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, fi sabili, don neman yardan Allah, a cikin tafarkin Allah ne kuka fita wannan jihadin, to bai kamata ku yi ba. Amma dama in kun fito ne saboda buƙatun kanku, neman abun duniya ko neman suna don a ce wane ya je yaƙi, wannan kuma shikenan, babu laifi. Wa ibtigha'a mardati, sa'an nan kuwa kun fita wannan jihadin don neman yarda ta, inji Allah Maɗaukakin Sarki. Tusirruna ilaihim bil mawadda, kuna sirranta wato soyayya zuwa gare su, kuna ɓoye soyayya ku kai musu. Alhalin Allah Maɗaukakin Sarki ko, wa huwa bil mawaddati ko, wa ana a'lamu bima akhfaytum. Allah ce ni kuma ni ne na san abin da kuke ɓoyewa fa. Na san abin nan da kuke ɓoyewa, amma kuna ɓoye soyayya ku kai wa wa'annan kafiran. Wa ma a'lantum, na san kuma abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu, duk wanda ya aikata wannan aikin, minkum, a cikinku, faqad dalla sawa'a sabil, haƙiƙa ya ɓata, ya bar tsakiyar hanya. Sawa'a sabil shine tsakiyar hanya, wato ya karkata, ya bar inda ya kamata ya tafi. Mutumin da yake tafiya tsakiyar hanya sai ya koma yana bin gefen hanya, me zai faru da shi? A kowane lokaci yana iya faɗawa cikin rami, ko ba haka ba? Don ya bar tsakiyar hanya, a kowane lokaci yana iya faɗawa a cikin rami, ko ya yi rauni, ko ya halaka da makamantansu. Bi ma'ana, duk mutumin da ya bar tsakiyar hanyar addinin Musulunci ya koma yana raɓe-raɓe, to ɗayan biyu, ko ya aikata kaba'ira ko kuma ya aikata aikin kafirci. Idan ya aikata kaba'ira, ya faɗi ya ji rauni kenan. Idan ko ya faɗi har ya kashe kansa, to wannan kuma ya aikata kafirci. To don haka idan kana son ka kuɓuta daga halaka, ka kuɓuta daga rauni, to dole ka miƙe ka bi tsakiyar hanya.
Allah sa mu gane. Dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan ayar, ko mu ce farko farkon wannan sura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zuwa ya yaƙi kafuran Makka, ya je ya ci Makka da yaƙi. A wannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya wannan yaƙi, akwai wani sahabi wanda ake kiransa Hatib. Shi Hatib ibn Abi Balta'a yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar, amma shi asalinsa mutumin Yaman ne, amma mazaunin Makka. Lokacin da aka matsa wa musulmai a Makka, sai ya hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka koma Madina. Amma ya bar dukiyansa da matansa da ‘ya'yansa a Makka. Kuma kusan a ce gaba ɗayan sahabbai su ma haka suka yi, sun bar matansu da ‘ya'yansu a Makka. To amma abubuwan da suka bari su sauran sahabbai a Makka, akwai masu kula musu da su. Duk mutumin da ya tafi ya bar ‘ya'yansa, kun ga tunda yana da dukiya, ‘ya'yansa ba za su bar wannan dukiyar da salwance ba, dole za su kula da wannan dukiyar, ko ba haka ba? Wanda bai da ‘ya'ya yana da ‘yan uwa, wanda bai da ‘ya'ya bai da ‘yan uwa ma akwai dangi, za a taimaka masa. To shi Hatib shi kuma shi kaɗai ya fita ya bar Makka sai yara ƙanana sai kuma matarsa. To yanzu za a je a yaƙi Makka. Idan aka je yaƙin Makka nan kuma Allah kaɗai ya san abin da zai faru. To sai kuɗayin wannan dukiyan tasa da ‘ya'yansa sai ya ingiza shi. Aka yi dace kafin nan akwai wata mata wanda ta fito daga Makka mushirka ta je Madina. Tana komawa sai Hatib ya rubuta takarda ya biya ta, ya ce to maza maza ki kai wannan takardar ki damƙa wa mutanen Makka. Abin da ya rubuta a wannan takardar, to ku mutanen Makka ku shirya, Annabi ya shirya muku yaƙi, zai zo ya yaƙe ku, don haka duk abin da za ku iya tanadawa ku tanada don ku kare kanku. An gane ko? A wata riwayar cewa yayi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya yaƙi da shi da sahabbansa, amma zuwan nan da yake yi ina rantse muku da sunan Allah, ko da shi kaɗai ya zo wannan yaƙin sai ya shi ku da yaƙi, don haka ku san na yi. Ko da shi kaɗai ya zo yana tafiya tare da taimakon Allah zai shi ku da yaƙi. To matan nan ta karɓi wannan takardar ta fara tafiya. Ba da daɗewa ba Allah Maɗaukakin Sarki dama kafin a je wannan yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ce, ya Allah, ina roƙonka ka rufa mana asirin wannan yaƙin, kada kowa ya san za mu je wannan yaƙi. Sai ya gaya wa sauran mutane cewa za a tafi yaƙin Khaibar ne, za a tafi Khaibar da yaƙi. Shikenan sai mala'ika Jibril ya sauko ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da Hatib ya aikata, ya baya wannan matar takarda ta kai wa mutanen Makka. Maza maza ka yi duk yadda za ka yi a je a karɓo wannan takardar. Kun ga Allah Maɗaukakin Sarki yana da damar ya sa mala'ika Jibril ya je ya ɗauke wannan takardar, ba a san ma yadda aka yi ba, amma ya hukunta mutanen su za su gudanar da aikin kansu. Ya ba mu dama duk abin da za mu iya yi mu yi wannan aikin, abin da ya gagare mu ya fi ƙarfin mu to sai Allah ya sa hannu. Amma abin da muke iyawa Allah ba zai zo ya maka aikin da za ka iya yi ba. Menene amfani ya baka wannan damar? Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da nan ya tada sahabbansa, ya tada sahabbansa su ne ya tada Aliyu da Zubairu da Miqdad, ya ce musu ku zo ku je a daidai Rawdatu Khakhin, akwai wani dausayi hakan nan kusa da Madina. Ya ce daidai wannan dausayin za ku tarar da wannan matar, ku karɓe wannan takardar. Idan ta ƙi miƙa muku wannan takardar, ku shirya mata kai, ku filla kanta kawai. Shikenan ba a ɓata lokaci akan dawakai, nan da nan su sai na Ali suka iso inda matar nan take. Suna isowa suka ganta, suka ce to mun zo karɓan takardar da aka baki ne. Ta rantse da Allah ta ce babu wata takarda a tare da ita. Suka karɓo kayakinta suka bincika gaba ɗaya babu wannan takarda. Suka tsaya, sai na Ali ce kai kinga, mun san Annabi bai ƙarya, Mu kuma ba za mu ƙaryata annabi ba. Ko ki kawo wannan takardan, ko kuma mu yi kace-kace da ke, mu miki tsirara, sa'an nan kuma mu fille miki kai. Aka ce matan nan ta ga ba sarki sai Allah, shikenan ta je ta kunshe kitsonta, sai ta fidda wannan takardar ta miƙa musu. Dama annabi ce da zaran ta miƙa muku wannan takardar, ku rabu da ita kawai, ku juyo. Suna karɓa suka dawo suka miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam takarda. Sai ya kira Hatib, ya ce, ya kai Hatib, kana da masaniya game da wannan takardar? Hatib ya ce eh. Menene dalili? Ya ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wa'annan sahabban akwai danginsu a cikin Makka, ana nan ana kula musu da dukiyoyinsu da iyalansu. Ni kuma ba ni da kowa a Makka. Idan na aika da wannan takardar, akwai yiwuwar mutanen Makka su ɗauke ni da muhimmanci, don haka su riƙe min amanan abin da na bari a Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin ya faɗi gaskiya. Sai na Umar ya ce kai Annabi, ka ƙyale ni, ni sai na fille masa kai. Ya yi munafurci, ya zama cikin munafukai, menene amfaninsa? Ya yaudari musulunci da musulmai gaba ɗaya. Abin da aka ɓoye ya sirranta shi zuwa ga kafirai, menene amfaninsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baka san ya halarci yaƙin Badar ba ne? Ba Allah Maɗaukakin sarki ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce musu i'malu ma shi'tum inni qad ghafartu lakum ba? Ku aikata abin da kuka dama, na gafarta muku, ƴan aljanna ba? Don me kuma zaka fille masa kai? Ina wata an gane. To shikenan, sai aka ƙyale Hatib a wannan lokacin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar. Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ba akan Hatib aka saukar da ita ba? Da ya ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya ji farin ciki, don yanzu Allah ya kira shi mai imani. Ba a ce ya ayyuhal munafiqun ba ko ya ayyuhal kafirun ba. A sai duk laifin nan da ya aikata, Allah Maɗaukakin sarki, wato duk zargin da Allah ya masa, aibanta shi da Allah yin, amma Allah ya ba da shi da cewa shi mai imani ne, yana da imani. Sai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a. Kamar yadda shi Hatib yayi, kada ka sake irin wannan laifin, ko kuma waɗanda kuka rage kada ku sake irin wannan. Ku riƙi maƙiyana maƙiyanku kuma. Da Allah ya ce aduwi, maƙiyina, ya danganta ƙiyayyar zuwa gare shi, wai ya nuna girman laifin da suka yi har suka zamanto maƙiyan Allah, ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah. Sa'an nan kuma ba wai Allah kaɗai suka ƙi ba, har da ku ɗin. Kada ku riƙe su auliya'a, masoya, tulquna ilaihim bil mawadda, kuna jefa musu soyayya, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi, alhalin sun kafircewa abin da ya zo muku na daga gaskiya, sun kafircewa Alqur'ani. Laifukan nasu sun yi yawa, sun fi a ƙirga. Gashi kuma yukhrijuna rasula wa iyyakum, suna fitar da annabi daga Makka da ku. Dama ashe wani laifi annabi ya aikata wanda yake na saƙo suka fidda shi da ku ɗin, da sai a duba uzurinsu. Allah ya ce wai an tu'minu billahi rabbikum. Kun ga laifi na gaba ko? Wai don mutum ya yi imani da Allah sai ka kiyamace shi? Wannan ma wani laifi ne. Idan ka kiyamaci mutum saboda wani abu daban, wannan da ɗan sauƙi sauƙi, amma don ya yi imani da Allah kawai, ba kuɗin ka ya ƙwace ba, ba raunata ka yi ba, ba zagin ka yi ba, don kawai ya ce ya yi imani da Allah shikenan sai ya zama abin zargi. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Me yasa kuka yi haka bayan kun san Allah ya san abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane, amma kai Hatib kai haka? Wa man yaf'alu minkum faqad dhalla sawa'a sabil. Duk wanda ya aikata haka to ya bar tsakiyar tafarki, inji Allah Maɗaukakin sarki. Don haka malamai suka ce a nan ya nuna cewa wato mutumin da ya aikata ire-iren waɗannan ayyukan, menene matsayinsa a cikin addinin Musulunci? Ga Hatib dai ba abin da aka masa. To shi ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dama ya gafarta masa, ya gafarta masa. Don dama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi akwai waɗansu ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta su, ayyuka na alkhairi. Idan Allah ya maka dace ka aikata aiki ɗaya cikin waɗannan ayyukan, to sai Allah ya sa a rubuta sunanka cikin 'yan aljanna. Daga nan kuwa duk abin da za ka yi a ban ƙasan nan, Allah ba zai canza sunanka a maida ka cikin 'yan wuta ba har abada. Amma Allah ya ɓoye waɗannan ayyuka, Bai bayyana mana wani aiki ba, saboda duk wani aiki na alkhairi ka yi zaton watakila shine. Ka tausaya wa maraya, ka ce eh, watakila tausaya wa maraya ne. Kula da sallah lokuta biyar, ka ce watakila kula da sallan nan. Azumin watan Ramadana, ka rinka cewa watakila azumin watan. Duk wani aiki na lada ka rinka zaton cewa watakila wannan aiki shine idan na aikata, daga nan kuma an rubuta sunan daga cikin sunayen aljanna. Amma idan ba haka Allah ya ba, sai ka nemo wannan aikin kawai ka aikata shi, to ɗaya ka huta. Kamar zuwa yaƙin Badar, kun ga su ma ba su san cewa idan suka je wannan yaƙin za su samu ba. Da sun sani, da ba sahabin da zai rage, dukkan su da sun je, amma ba su sani ba. Shikenan gashi Allah madaukakin sarki sai ya hukunta su suka yi dashe da wannan yaƙi na Badar. Haka nan akwai waɗansu munanan laifuka kuma, idan ka aikata guda ɗaya cikin su, Allah ya sa aka rubuta sunanka cikin ƴan wuta, duk abin da za ka yi na ibada a duniyan nan ba za a canza sunanka ba. To a sai shi Haɗib ya yi sa'a a karon farko, ya aikata ayyukan nan wanda aka rubuta sunansa cikin 'yan aljanna, ba za a canza ba har abada. Don haka shi matsayinsa daban yake. Amma sauran musulmai, aka ga musulmi yana wa addinin musulunci zagon ƙasa saboda buƙatarsa ta duniya, amma ba wai don shi kafuri ba ne. A'a, yana irin wannan abin da Hatib ya yi saboda ya samu dukiya ko mulki da makamantansu. Malamai sun tafi ɓangarori guda biyu zuwa uku. Waɗansu suka ce hukuncinsa kisa, saboda illan da zai kawo musulunci da musulmai. Yanzu misali, za a je yaƙi, musulmi ya ɗau wannan sirrin na yaƙin ya gaya wa waɗanda suke abokan gaba, ai kaga da wuya a kai wannan yaƙin kuma a ci nasara. Allah kaɗai ya san illan da za a kawo musulunci da musulmai. To don haka a kashe shi shi kaɗai ɗin a huta ai yafi. Amma za a kashe shi ba a matsayin kafuri ba. Waɗansu suka ce a'a, idan so ɗaya ya yi ba za a kashe shi ba, amma za a duba abin da ya kamata a ladabtar da shi, sai a ladabtar da shi. Duk ɗaure shi za a yi ne na waɗansu shekaru? A'a, za a sa shi gidan yari ne na dindindin sai ranar mutuwarsa da makamantarsu, gwargwadon yadda sarki ya duba ya ga abin da ya kamata a yi, girman laifin da ya aikata. Amma idan ya zama na ɗabi'arsa ce haka, shi kullum yana ɗaukan sirrin musulunci yana kaiwa abokan gaba, kullum yana wa addinin musulunci zagon ƙasa, to wannan malamai suka ce kawai a kashe shi, bai da wani amfani, bai da wani amfani. Amma idan kafiri ne ya zo yana wa addinin musulunci leƙen asiri, aka kama shi, babu ɓata lokaci, hukuncinsa kisa ne. Ina fata an gane. Ko da ko ƙasashen ƙasa da ƙasa a yau, idan aka kama mai leƙen asiri, ai kuma babu maganarsa, ko ba haka ba? Don yana da illa, yana da haɗari a cikin al'umma. Allah sa mu gane. To amma hakan ba zai sa ya zama na kafiri ba. Kafirci yana zama ne a cikin zuciya. Idan abin da mutum ya kulla a cikin zuciyarsa bai yadda da wani abu cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta a yi imani da su ba, misali tashi bayan mutuwa, misali aljanna, misali siraɗi ko hisabi ko mizani, ko kuma ya ƙaryata wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, to wannan kam kafiri ne tatacce. Amma idan ya yi imani da wannan abubuwa, kawai son ransa ne ya ɗauke shi yake aikata ayyuka na saƙo, har yana bayyana, yana nuna so da ƙauna ga waɗanda suke maƙiyan Allah, maƙiyan musulunci, to wannan kan za a ɗauke shi matsayin mai aikata babban zunubi. Allah sa mu gane. Sa'an nan kuma ayar nan asali ne cikin ayan da ke nuna cewa ba daidai ba ne jibintuwa zuwa ga waɗannan ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa." Idan dai kai mumini ne na ƙwarai, to kada ka riƙi wanda yake ba mumini ɗan uwanka ba a matsayin majibinci fiye da ɗan uwanka mumini. Duk wanda ya aikata haka, Allah Maɗaukakin Sarki ce, falaysa min Allah fi shay'in. Bai da wani kima, bai da wani matsayi, bai da wani martaba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai idan akwai abun tsoro a tare da waɗannan ɗin, ku masu rauni ne, ba ku da ƙarfi, kuna ƙarƙashin mulkin waɗanda suke maƙiyan musulunci, to a wannan lokacin za ku iya yaudarar su, ku nuna musu cewa kuna son su, kuna ƙaunar su a fuska kawai da baki, amma a cikin zukata ba haka ba. Tunda dama Annabi ya gaya mana, innamal a'malu binniyat. Duk abin nan da ka aikata, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mizanin ayyukan ana la'akari da niyyarka. To shikenan, hukuncinsa ya zama na mai aikata babban laifi wanda yake aikata irin wannan. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce to, abin da ya sa aka shar'anta muku waɗannan dokokin, saboda in yathqafukum, idan su ɗin suka rinjaye ku, suka ci galaba a kanku, su ne suke mulkanku, yakunu lakum a'da'an, sai su kasance muku manyan abokan gaba, wato za su bayyana ƙiyayyarsu a gare ku a zahiri. Ba za su taɓa yadda ba ka zamanto kai wani abu a tsakankaninsu, ba zai taɓa yiwa ba. Yakunu lakum a'da'an. Kun ga abu na farko, wa yabsutu ilaikum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, za su rinka shimfiɗa hannayensu ilaikum zuwa gare ku, wa alsinatahum da bakunan da harusansu, bisu'i da munanan kalamai. Shimfiɗar hannaye a nan bi ma'ana za su rinka kashe ku, suna illata ku, shine shimfiɗar hannu. Yabsutu ilaikum aydiyahum bisu'i, za su shimfiɗa hannayensu don su cutar da ku, su rinka muku kisan mummuke, kisan gilla da makamantansu a kowane lokaci. Ba dai su suke riƙe da madafun iko ba, su suke mulki ba, Allah ya ce to sai sun muku haka. Wa alsinatahum bisu'i, sa'annan kuma za su shimfiɗa harsunansu kuma da munanan kalamai. Za ku ji baƙaƙen maganganu kam, za ku ji zagi iri daban-daban. An gane ko? A maƙala muku sunaye daban-daban waɗanda suke na ɓata muku rai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa waddu law takfurun. Sa'annan abu na gaba kuma sun yi burin law takfuruna, da ma dai a ce kun kafirta. Malamai suka ce wa waddu sai ya kawo ma'anan son nan nasu da lafazi na siga ta madi, wato abin da ya riga da ya wuce. Ya zo takfurun ɗin kuma da siga ta mudari, abin da ke faruwa a yanzu. Bi ma'ana abin da ya zauna a cikin zukatansu tuntuni, abin da suka fara tabbatarwa shine wannan son ku kafirta ɗin. Suna da wannan son kuma har yau har gobe a cikin zukatansu. Burin ku dai, burinsu su ga kowane musulmi ya koma ya zama kafiri. To, duk abin da mutum ke da burinsa a cikin zuciyarsa, ba zai yi yunƙurin aiwatarwa ba? Zai yi ko ba zai yi ba? Duk abin da aka ce ɗan adam na da burinsa, za ka ga kullum ƙoƙarinsa ya za a iya cimma wannan buƙatar tasa. Misali, ka ga mutum yana da sha'awar mulki, akwai burin ya zama shi sarki ne. Za ka ga kullum ayyukansa da ƙoƙarinsa ya za a iya ga ya kai ga wannan sarautar. To haka nan Allah yana gaya mana cewa wa'annan ɗin idan suka samu galaba a kanmu, za su rinƙa kashe mu, su rinƙa zagin mu, suna ɓata sunan musulunci, suna ƙoƙari ya za a yi su shafe musulman da suke mulka gaba ɗaya, kowane musulmi ya koma kafiri. Yanzu ƙasar Spain ba ƙasa ce wanda take ƙasar musulmai ba, wanda har daular Usmaniyya ta taɓa zama a wannan ƙasar ba? Daular mulki na duniya ba ya zauna a wannan ƙasar ba? Yau akwai musulmi a wannan ƙasar? Idan akwai su ma dai ba su da, wato su ne waɗanda suke mafiya ƙanƙanta a cikin wannan ƙasar. Kaɗan suke, ba a ma lissafa ƙasar cikin ƙasashen musulmai. A ina musulman suke? Me aka musu? Sun shimfiɗa hannayensu na kisa, kashe su manyan gaba ɗaya aka yi, ta yadda ƙananun suka taso ma ba su san ma iyayensu musulmai ba ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba? To Allah Maɗaukakin Sarki ya dalilin haka bai kamata mu kuma mu nuna wato wauta iri tamu, mu rinƙa nuna ƙauna da soyayya a tare da su ba. Har yau har gobe, idan aka ce wata ƙasa cikin ƙasashen duniya, aka ce waɗanda suke a wannan ƙasar kashi 51, 51 ba musulmai ba ne, 49 musulmai ne, to ba za ka taɓa ganin musulmi ya mulki wannan ƙasar ba. Idan akwai wannan ƙasar kuma guda ɗaya, a ɗaga hannu. A cikin ƙasashen duniya da aka sani, aka ce su suka fi yawa, Da kaso 1 cikin 100, amma su ƙyale wani musulmi ya zo ya mulki wannan ƙasar, bai yiwuwa. Amma ƙasashe nawa waɗanda musulmai su suka fi yawa, amma su suna mulkan waɗannan ƙasashe? Ko ƙasar da muke ciki, so nawa suna mulkan wannan ƙasar? Har yanzu kuma suna da buri, Allah ya hana su. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya bayyana mana, idan suka samu galaba, ba za su taɓa yadda ma musulmi ya kai matsayin da zai iya ma samun wannan mulkin ma ba. Kullum maƙarƙashiya ake yi. Sai sun ga musulmin da yake da ido, sai a shirya masa wato makirci, a shirya masa babban makirci, sai a ce yayi kaza, yayi kaza, a kama a kulle, a kama a kashe, a ɗaure. Shikenan, a ga kuma ya za a yi musulman su yi mulki kuma? Babu. A nan manya-manyan ƙasashen su, duk aikin da za ka yi akwai iyakaci wanda aka sanya wa musulmi, ba zai wuce wannan girman ba. Allah sa mu gane. To sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya juya akan shi Hatib da yake cewa saboda dukiyarsa, saboda iyalansa ne yasa ya aikata haka. Allah ya ce, a'a, lan tanfa'akum arhamukum, wato dangantakar ku da waɗansu ba zai amfane ku ba ko da kaɗan. Wala auladukum, haka nan ma ƴaƴanku ba za su amfane ku ba. Yawmal qiyamati, ranar tashar ƙiyama, yafsilu bainakum, za a raba tsakaninku. Duk dangantakar ka da wani, in ba imani ne ya haɗa ku ba, ba musulunci ya haɗa ku ba, to ranar gobe kiyama rabuwa za ku yi. Ɗanka ne, mahaifinka ne, matarka ce, ɗan uwanka ne, gaba ɗaya raba ku za a yi. Yafsilu bainakum, wannan rabon kuma idan aka raba mutane, to rabuwan da ba a haɗuwa kenan, rabuwan da ba a haɗuwa. Dan Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa yawma taqumu sa'atu yawma idhi yatafarraqun. Ranar da aka yi tashin kiyama, a wannan ranar za a rarrabu. To idan aka rabu a wannan gurin fa, to shikenan, babu kuma haɗuwa. Dan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa'anda suka tafi aljanna sun tafi, wa'anda suka tafi wuta kuma sun tafi. Wa'anda suke su kafirai ne, ƴaƴansu muminai, ƴaƴansu tafi aljanna, iyaye su tafi wuta. Wa'anda suke su muminai ne, ƴaƴansu kafirai, ƴaƴa su tafi wuta, su kuma su tafi aljanna. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki zai raba mace da mijinta, mutum da ƴan uwansa ranar tashin kiyama. Don haka Allah ya ce ma ba amfanin ka rinƙa la'akari da ƴan uwa da dangi da ƴaƴa ko dukiya a wurin sabon Allah. Ka biye musu ka saba wa Allah, Allah ya ce hakan ba zai amfane ka ba, don ba su da wani amfani a gare ka ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Allah Maɗaukakin Sarki masani ne game da abin da kuke aikatawa. Don haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗakar da mu matuƙar faɗakarwa. Abin da ya rage a gare mu, mu ɗauka mu yi aiki ko kuma mu yi watsi, wannan kuma mun san inda muka fuskanta. Na'am.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا، إنك أنت العزيز الحكيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah maɗaukakin sarki kamar wani ne yake buƙatar sani, wai wannan hukuncin da aka zartar mana na ƙiyayya tsakaninmu da wa'annan, aka bayyana mana cewa su ɗin maƙiyanmu, wai a kanmu ne kaɗai hakan ya taɓa faruwa ne, ko kuma dama haka duniyar take? Allah ya ce, a'a, ai an umarce ku ne da wannan aikin, balma ku yi koyi da magabatanku, su ma haka suka yi, sa'an nan suka ci nasara akan abokan gabansu da maƙiyansu. Don haka kuma idan kuna son ku ci nasara, sai ku yi koyi da na gaba da ku. Allah ya ce, ai qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Haƙiƙa kyakkyawar koyi ta kasance muku fi Ibrahima, a cikin al'amarin Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da ma muminai waɗanda suke tare da shi. Akwai wani aikin da suka aikata makamancin wannan aikin da aka ce muku a yanzu, don haka ku yi koyi da su. Wanne ne aikin? Ya ce, iz qalu liqaumihim, a yayin da suka faɗi wa mutanen, suka ce musu, wato mutanen su a nan waɗanda suke abokan gabansu a zamaninsu, su suna nan ɓangaren su muminai, Annabi Ibrahim da sahabbansa, waɗancan kuma abokan gaba waɗanda suke ba su yi imani ba. To sai Annabi Ibrahim da mutanen suka ce musu, inna bura'a'u minkum. Ku ji da kyau, ku maƙiyan Allah, maƙiyan addinin Allah, mu bura'a'u, barrantattu ne, minkum, daga gare ku, mun barranta, ba mu ba ku, ba ruwanmu da ku, ba abin da zai haɗa mu. Wa mimma ta'buduna min dunillah, haka nan ma mun barranta daga duk abin da kuke bauta masa wanda ba Allah ba. Da mu tsakaninmu da gumakanku, idan muka gansu sai dai mu kakkarya su kawai, ba ruwanmu da su. Kafarna bikum, mun kafurce wa addininku, addinin gumaka, addinin bautan gumaka, addinin saɓawa Allah, wannan addinin mun kafurce masa. Don dama sai ka yi kafirci sa'an nan ka yi imani, ko ba haka ba? Idan ka, wa man yakfur bi taghut wa yu'min billahi, ko ka kafurce wa taghut sa'an nan ka yi imani da Allah. Idan ko ka yi imani da taghut, to ka kafurce wa Allah. To sai suka ce mun kafurce wa taghut, mu ba ruwanmu da taghut. Kafarna bikum, mun kafirta game da addininku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu. To ku saurara ku ji, banda barrantar da muka yi daga gare ku, sa'an nan ko banda kafircewa gumakanku da muka yi, daga yau a nan inda muke ɗin nan, al'adawatu, kun ga ƙiyayya, wa ba da bainana wa bainakum abada, ta kunno kai a tsakaninmu da ku har abada. Ba za mu taɓa son ku ba kamar yadda ku ba za ku taɓa son mu ba. Haka nan adawa ko ƙiyayya, wal baghda'u, da kuma gaba. Gaba, haka nan ma wa ba da bainana wa bainakum al adawatu abadan, wa ba da bainana wa bainakum al baghda'u abadan. Haka nan ƙiyayya da gaba sun kunno kai daga yau a tsakaninmu da ku har abada. Hatta tu'minu billahi, in kun ga mun koma mun so ku, mun shirya da ku, to har sai kun yi imani da Allah. Ran da kuka yi imani, shikenan wannan gabar ta mutu. Amma matuƙar kuna nan kun kafirce wa Allah, kuna bautan abin da ba Allah ba, to mu da ku ƙiyayya da gaba tana nan a tsakaninmu har abada. Wahdahu, har sai kun yi imani da Allah, shi kaɗai ne abin bauta. Allah Maɗaukakin sarki sai ya dakata a nan, ya ce to, Annabi Ibrahim a nan kan ku yi koyi da shi. Amma idan kuka ɗauko ayyukan da Annabi Ibrahim ya aikata ɗin, daga ciki akwai ya neman ma mahaifinsa gafara. Alhalin ko neman wa wanda yake ba musulmi gafara ba, ba daidai ba. Sai Allah ya ce, illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfirannaka. Banda faɗin Annabi Ibrahim ya ce wa babansa, la astaghfirannaka, zan neman maka gafaran Allah. Wannan kam, a'a, ku tsaya can dai, kada ku iso nan. Ina fata an gane. Malamai suka ce, kun ga Hatta Annabi Ibrahim da darajarsa, amma da aka zo aka mana umarni da koyi da shi, sai aka ce banda wannan ɓangare. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo aka ce mana wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, kawai duk abin da annabi ya aikata kawai ku tafi akai, abin da ya ce ku yi kawai ku yi, ba a sa mana iyaka a ce banda kaza ban. A'a, annabi ya fi ƙarfin haka, annabi ya fi ƙarfin haka. Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa, ba abin da zan iya maka tun da dai ka ce kai baka yadda da Allah baka yi imani ba, to ba zan iya taɓuka maka komai a wurin Allah ba, sai dai na shiga da maka istighfari kawai, na shiga da maka istighfari. Wa ma amliku laka min Allah min shay. Rabbana, suka sake cewa ya Ubangijinmu, alaika tawakkalna, a gare ka muke dogaro, wa ilaika anabna, a gare ka muke maida al'amuranmu, wa ilaika almasir, sa'annan kuma makomanmu tana a gare ka ya Allah madaukakin sarki. Anan kafin a saukar da aya ta Suratul Tauba, wato da wannan ayar mutane suna fakewa da faɗin Annabi Ibrahim, la astaghfiranna laka innan zan gafarta maka, suna wa iyayensu waɗanda suka mutu akan kafirci istighfari. Sai Allah madaukakin sarki cewa ma kana nabiyyin wallazina amanu, ma kana lin nabiyyi wallazina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace ba ga wani annabi ko waɗanda suka yi imani su yi istighfari ga waɗanda suke mushrikai, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ta bayyana a gare su cewa su din ashabul jahim ma'abuta wuta ne. A yaushe ne haka zai bayyana a gare ka? A duk lokacin da wani mutum ya mutu akan kafirci, to ta bayyana a gare ka cewa wannan din dan wuta ne, bai halatta ka masa istighfari ba. Sai Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Abin da yasa shi ma Annabi Ibrahim in ya ma mahaifinsa istighfari, ya ɗau masa alƙawari ne, ya ce zai masa istighfari. Don haka don ya shikita wannan alƙawarin sai ya masa wannan istighfari. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwa lillahi tabarra'a min. A lokacin da ya fahimci cewa mahaifin nan nasa wato maƙiyin Allah ne, sai Annabi Ibrahim ya barranta daga nan, ya daina masa istighfari. A sai kenan dama yana masa istighfarin ne kafin ya mutu, da zimmar a tunaninsa zai musulunta. Dalilin istighfarin kenan. A lokacin da ta bayyana cewa ba zai musulunta ba, Annabi Ibrahim ya ce to inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha'u abadan. Haka nan ya rabu da su. To sai suka koma kuma shi Annabi Ibrahim da mabiyansa suka ce rabbana alayka tawakkalna. Wai kenan kamar Allah ya gaya mana kamar yadda suka yi dogaro da Allah lokacin da suka barranta daga kafirai, ko ma ku barranta daga su, kada ku ji tsoron talauci, kada ku ji tsoron takunkumi, kada ku ji tsoron komai, ku yi dogaro ga Allah. Ba dai Allah kuke wa bauta ba, kuma Allah shine mai kowa da komai ba, to ku koma ga Allah mana. Don me za a je ana ta neman taimakon ƙasashen Turawa? A yaushe za su iya taimaka mana? Kaddara ma da suna da abin da za su iya taimakawa, a matsayinka na kai musulmi, a yaushe za su taimaka maka su yada musulunci a duniya? Babu, ba zai taɓa yiwuwa ba. To don haka ai dogaro ga Allah. Wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Suka sake cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Ya Ubangijinmu, kada ka sanya mu zamanto fitina ga waɗanda suka kafirta. Wai kada Allah ya ba kafirai galaba a kansu. Dan idan kafiran suka samu galaba, za su rinka alfahari da wannan galabar tasu, ce a da suna kan gaskiya ai da Allah ya taimaka musu. Kun ga ƙarya suke akai, gashi nan mun zo mun kashe su, mun yi kaza da kaza da su, amma ba abin da Allah ya mana, bal ma sai mulkin mu ya ƙara haɓaka. Sabon Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim suka ce ya Allah, kada ka samu a haka, ya zamanto mun zamanto fitina a gare su, Allah ka tsare mu. Ya zama na ba su samu wannan galabar ba, sai su kaskantar da kai, ta iya yawan wa'in sai su musulunta daga nan, ko ba haka ba? Dan idan aka samu galaba a kansu, wa'ansu ko don abin duniya za su musulunta, wa'ansu ko aka je suka yi suka yi ba su samu galaba ba, za su je kai wa'annan fa da alamu suna kan gaskiya, gara mu sassauta, in ma dai ba za mu yi imanin ba, mu kame mu iyale su kawai su ci gaba da addinin su. Shine ma'anar rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana, ya Ubangiji mu ka gafarta mana, rabbana innaka antal azizul hakim, lalle kai ne al aziz mabuwayi, al hakim mai hikima. Laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Allah madaukakin sarki ce haƙiƙa kyakkyawar koyi ta kasance muku a gare su, wato Annabi Ibrahim da mabiyansa kenan. Liman kana yarjullaha wal yawmil akhir, Wannan kyakkyawar koyi ya kasance ga duk mutumin da ya kasance yarjullah, yana ƙaunar samun rahmar Allah, ya yi imani da ranar gobe kiyama, wal yawmal akhir, da kuma ranar tashin alƙiyama. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya ki imani kuma, fa inna Allah, to lalle Allah madaukakin sarki, huwal ghaniyyu, shine mawadashi mai cikakken wadata. Bai buƙatar dama imanin naka, dama in kayi imanin ka taimakawa kanka ne. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Allah madaukakin sarki ce, ku mushrikan Makka, idan kuka kafirta, sa'an nan kuma kafircin ya yaɗu zuwa ga mutanen duniya kakaf, to hakan ba zai cutar da Allah ko, fa inna Allah la ghaniyyun hamid. Mawadashi ne, yana da mala'iku waɗanda shi kaɗai ya san adadin, suna can suna masa ibada. Dama ko da babu waɗannan mala'ikun, babu aljani, babu mutane, babu dabbobi, me zai cutar da Allah? Ya taɓa zama haka babu waɗannan halittun gaba ɗaya, yana sarrafa mulkinsa yadda ya ga dama. To shi yasa Allah ce, wa man yatawalla fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid. Allah shi wadatacce ne, bai buƙatar taimakon kowa dama. Wanda ya imani ya ma kansa ya samu aljanna, wanda kuma ya kafirci ya ma kansa illa. Allah bai damu ba dan ya ɗauko kafiri ya sashi a wuta, me ya dami Allah? Allah sa mu gane, sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Ko tsintuwa ne aka yi? Wannan ai har akwai number waya su ma. Ana iya neman su. Wannan mutumin da ya zo za a haɗin nan ne. Eh. Na?
Ya yadda shi?
Eh, ko ya yarda ko kuma ya rarraba, watakila ya tafi ya bar wani. To, sallu ala nabiyil karim. Na'am.
Yawa. Kan cewa ranar gobe kiyama, wanda suka yi je aljanna suka tafi aljanna, wanda suka je wuta suka je wuta, shi kenan ba za a ƙara haɗuwa ba.
Eh.
So mutanen da cikin wanda suka je wuta, in aka zo aka ciro su aka kawo su aljanna, za su haɗu da mutanen aljanna?
Eh, nan kam sun zamanto ƴan aljanna. Ma'ana, wato waɗanda suka dawwama a cikin wuta da waɗanda suka dawwama a cikin aljanna sun rabu rabuwan da ba sa haɗuwa. Amma don mutum ya shiga wuta saboda sabon Allah, aka fidda shi ya shiga aljanna, a wannan kam ya zama ɗan aljanna ai kuma. Amma akwai lokacin da idan aka riga da aka kulle ƙofar wuta, aka kulle ƙofar aljanna, to nan kan duk waɗanda suka rage a ciki masu dawwama ne a ciki. Bi ma'ana abin da ake nufi, wato idan wannan mumini, wannan kuma kafiri, idan suka mutu akwai irin wannan bambanci a tsakaninsu, to ba su haɗuwa nan kam, ba su haɗuwa. Amma ba wai don wannan dukkan su muminai ne, akwai mai sabon Allah, akwai kuma mara sabon Allah, a'a, wannan babu bambanci a tsakaninsu. Ko da bai shiga wuta, aljanna a karon farko ba, idan dai ya shiga aljanna ya zama ɗan aljanna. Sai dai watakila darajoji su bambanta. Idan darajoji suka bambanta kuma, wannan ko ba zai hana haɗuwa ba. Ba zai hana haɗuwa ba. Allah mana muwafaka. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.